Wani ɗan comedy yana wa kansa laƙani da shehun TikTok, sai yake wasu abubuwa wanda muke ganin ba su dace ba, ya fara wuce gona da iri. Don ko idan kana shiriritarka kana sa addini ciki, to wata ran za ka yi wa Allah kuskure ka taɓa manzon Allah baka sani ba. Sai mu ga yana zubar da yawu, wasu su duka suna kokowa suna wawa su wurin ɗibar yawunsa, ko kuma ya zo yana kwatanta alwala, ana tara roba, ana ta roshin, ana wawasu ruwan bakinsa in zai zubar, ya rataye carbi, ya yi rawani, siffa ta malamai da ya ɗauka yake wasa da ita yana izgili. To muna son ka sani wannan girma ne da kima ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kake wasa da ita. Dan kuma aiki shine in aka yi masa gyaran gashi sahabbai suke ɗiba, ruwan bakinsa in ya zubar ake ɗiba, yawunsa ake so, inda ya taka sawunsa ake son a ɗiba, domin ƙasar sawun Annabi Muhammad in ka jiƙa ta magani za ta yi ma sallallahu alaihi wasallam. Ruwan alwala Annabi ne ma ake a shashi a yi magani da shi. To sai ka zo kana kwatanta irin wannan, me kake ƙoƙarin nuna wa duniya? Kana tunanin shehunan ɗariƙa ne zaka taɓa? A'a, su ma shehunan in kaga an yi musu wannan koyi suka yi da manzon Allah, albarkar su ce ake nema kamar yadda aka nemi ta ma'aiki alaihi salatu wasalam, kuma Annabi bai hana ba, amma ba a wulakance ba irin yadda kai kake yi. Ana abin yunwa, ana roshin, ana kokowa a kansa, kake ƙoƙarin yin comedy da shi ka nuna wa duniya. Mun tabbata dai kai ba ɗan ɗariƙa ba ne, domin kai ɗan ɗariƙa ne na gaskiya ba za ka yi wannan abun ba, dan ka sani taɓa martabar manzon Allah ne. To mun gaya maka daga yau idan ka sani mun yi maka tunatarwa, in baka sani ba kuma ka kiyaye, domin kana kuskurewa Allah za ka taɓa mutunci na manzon Allah, domin martabar manzon Allah ce ake neman albarkacinsa a irin wannan sigar da kake yi da tunanin shehu ne kake.
To abin da nake so in maka magana a kai shine ni jan kunne zan maka, kuma jan kunnen da zan maka akan wannan maganan da kake yi, idan ana shirman haukanku, ana shiriritanku na haukan banza da wofi, kuna wani maganganun shehunku, ka daina sako annabi a ciki. Yauwa, ka daina sako annabi, ka daina ƙoƙarin ma ka kwatanta wani shehu wai tabarruki wani waye ana nema yanda ake neman na annabi. Kar ka sake ka ƙara faɗan wannan, kuma kar ka ƙara wannan magana akan content ɗina. Yauwa, kar ka ƙara wannan magana akan content ɗina. In za ka je kai jahilcinka, ka je kai haukanka, ka je ka yi a duk inda ka ga dama, amma kar ka ƙara zuwa content ɗina kai wannan maganan, ko ka ɗauka hoto na ka kafe kana wannan maganan banzan da wofi. An yi content akan shehun, ana abu ku kawai dama, shi yasa tuntuni an daɗe ana gaya mana cewa a ƙarshe dai ƙoƙari ake a jona darajar nan ta zama irin ta annabi. In ba haka ba dan me za ka yi, in ba haka ba dan me za ka yi comparing wannan shirman da annabi? Ko fitowa ne na ce Inyas ne nake yi, da Inyas nake yin wannan abin, na fito ƙarar na faɗa, kai ka isa ka danganta shi da annabi? Bare kai ka taɓa ganin bidiyon da ni na ambaci kaina na ce Inyas ne ni ko Ibrahim? Za ka wani buɗe baki, wani tsamin bakinka, kana wani magana wai annabi yana buɗe baki, yana kuskure baki ana ɗiba. Annabi ne yake wannan? Inyas ɗin annabi ne? In ba jahilci da yake damun ku ba, shashashu ma malam, ana magana wai ku zo kuna wani magana wai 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 ɗariƙa. Ka cire na ɗariƙan. Ɗariƙan ka zo ka karɓa nawan, ka kai season ɗinta. Ina jiran ka kai season ɗariƙan. Ko kuma ka zo kai season musulunci na, ka ce ni ba musulmi ba ne, ka ƙwace shahadata idan a hannunka take. Kawai mutane ma malam ku zo ku dinga ɗaukan wasu 'yan adam kuna zuzuta su, kuna kai su wani matsayin da ba shi ba ne. Ana magana kana wani magana banza da wofi, kana wani comparing abu da annabi, kana wani wai za a taɓa annabi. Kai kake da wannan a zuciyanka, kai kake da wannan a zuciyanka. Barka ji, duk abin da na san cewa wannan abin soki burutsu ne na shiriri ta banza da wofi, wallahi sai na yi shi. Ba content ba, har gaban content sai na yi. Duk abin da za ku yi kun daɗe ba ku yi ba. Ai ba ku kaɗai ba ne a ɗariƙan. Haka shehun yake? Ka taɓa ganin wani littafi da shehun ya ce ku yi mai wannan abu? Wannan shirman da kuke yi, mutum zai faɗi ya kira shehu. Abubuwa nawa kuka yi kuka kira shehun, kuna ƙoƙarin ku kai shi matakin annabi. Aikin banza ma malam, aikin wofi. An kwaikwayi shehun, kai duk abin da za ka yi. Ka ji wani shiriritan banza da wofi malam kana sakawa a wannan magana. Ana wannan shirman kana sako annabi a ciki. Wai wai za a taɓa annabi. Wawa kawai ma malam, baka da hankali, jahili. Duk wani abu da na san kuna ƙaƙale na wani ƙarya na karaman shehu, wallahi sai dai in ban haɗa ido da ita ba sai na yi content a kanta. Sai dai in ban ganta ba, matuƙar na ganta Aka ce wai ku kuka ce wai karamar Shehu, wallahi sai na yi content akan ta. Duk abin da za ku yi, ku je ku yi, ku gaya min a wani littafin shehun ya ce wannan karamar shi. Shehu ya ce ba a ɗauki hoton shi da kyau ba, in an ɗau hoton shi da kyau da an wanke annabi za a gani. Shehu ya ce shi ne waye waye, ku ta kawo abubuwa na kafirci ma malam. Ku zo kuna wani kai ga mai waya ka fito ka yi bidiyo kana gaya wa duniya, kana wani magana wai za a taɓa wai darajar annabi. Kai ka san darajar annabi? In ka san darajar annabi ka isa kai comparing ma annabi da wannan magana, wannan shirman da ake yi, wannan wawancin da kuke yi. Content yanzu muka fara, bari in gaya ma, wallahi yanzu muka fara content. Daga nan duk abin da na gani wanda ya kusa da annabi kuka so wai ku tabarrakin wai Shehu ne, wai ku nuna tabarrakin Shehu ne, wallahi sai na yi content akai. Ba content ba, har magana sai na yi. Yauwa, ba za ku zo ku tabbatar da mutane kuna mai da mutane jahilai daƙiƙai ba. Sha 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 kawai.